Ahmad Tijjani, da abin da za a ce maka Shehu Tijjani ya faɗa an ru'yatihi sallallahu alaihi wasallama, cewa ya ga annabi, inna ma ya taqawwalu alaihi, wala ya ɗora wa kai magana ne a ƙirƙiri ƙarya a faɗa. Walam yarahu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne, Shehu Tijjani bai taɓa ganin annabi ba. Walam yasma minhu shay, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne, ba inda Shehu Tijjani suka haɗu da annabi ya faɗa mai wani abu. Yanzu fitinar Dujal, annabi ya faɗa cewa ita ce fitina mafi girma. Ya ce ba wani annabi da ya zo doron ƙasa an zara Nuhun, annabi Nuhu sai da ya gargaɗi akan fitinar Dujal da annabawan da za su zo bayan shi. Annabi ya faɗa cewa tun da Allah ke jarraba ɗan adam da fitina a doron ƙasa, ba zai taɓa ganin fitina ba irin mafi girma irin Dujal. Inda ka kalla ka gani, inda wani malami zai bayyana da ma'anan malanta, amma yana zo yana wasu abubuwa na ajaibu, ya za ka iya kange mutane daga gare shi? Misali, yanzu mutum ne ko matsafi ne, arne, ya bayyana da rigan malanta, sai aka ce da ka je gurin shi baka da lafiya, yana iya wani abu yanzu nan ka tashi ka warke ka dawo lafiya lau. Dala mutum nawa za ka iya kangewa daga hanawa cewa kar su je wajen mutumin nan? Eh, to shi Dujal ba wannan ba ma, ba wai ya warkar da mara lafiya ba ko kaza ko kaza ko a'a, ya sa ya haɗa hadari yanzu sama ta ruwa a lokacin da babu hadarin, abubuwa na ajaibu. Yana iya zuwa kabari wanda ya mutu ya tayar da shi ya dawo cikin mutane ya ci gaba da rayuwa. To dala in ya bayyana lokacin, ya za ka yi da mutane? Yasa annabi ya ce wallahi in Dujal ya bayyana, sai an kai lokacin da wani ba zai iya tsara matar shi ba da mamar shi da ishi daga fitinar Dujal. Wallahi sai ya kafa turki ya kama ta ya daure kamar yadda ake daura tinkiya ko akuya. Kuma ka duba da kyau gani, din da aka ce maka yanzu wani bakon boka ya bayyana, wani malamin tsubbu, dala suwaye kwastomomin shi? Mata ne. To in Dujal ya bayyana da wa'annan abubuwan na zahiri kamar karamomi, ya zai da mata? Ai kaga sai da hali. To sai manzon Allah ya faɗa cewa in ya kharuj, in Dujal ya fito, wa ana fikum, ina cikin ku, sai ce fa ana hajiju, ni zan san matakin da zan ɗauka da in kare ku daga bala'in shi. Yace amma in ya fito bana cikin ku, annabi ya ce wallahi ta kowa ya ta kanshi. To yanzu dan Allah, idan wannan fitinar za ta bayyana mafi girma, manzon Allah ya ce inda zai fito ina ciki, fa ana hajijuhu. Sannan kuma Dujal ɗin ya fito, annabi ba zai ba da kariya ba. Sannan kuma sai a ce a'a, yanzu matsalar da bata kai wannan ba, abubuwa manus, kuma wai annabi yana fitowa yana haɗuwa da wasu mutane har yana ba su wasu abubuwa. A wancan lokacin da za a kai ne yafi muhimmanci annabi ya fito ya ba al'umma kariya, ko a yanzu da suke cewa annabi ya fito, kuma ba su kaɗai suke ganin shi? Na rantse maka da Allah, ka karanta littattafai kaf, duk wani malami a duniya da aka ce maka ya ga annabi, to za ka ga sufi ne, ɗan ɗariƙa ne. Kuma yana cikin ƙalubalen da muka yi musu, in sun isa su kawo wani malami a duniya a da da yanzu a rubuce wanda ya taɓa da'awar ya ga annabi ba sufi ba ne, ɗan ɗariƙa. Kuma kakka ɗauka ba sa ganin wani abu, wallahi suna gani, amma wallahi ba annabi ba ne. Yanzu fadar bege cewa ifa waƙarsa da ita Labbaika Rasulullahi, ya ce da ya kunna waƙar yana jin annabi yana shigowa. Kuma ya ce ta tabbata annabi ne ya faɗa mai cewa duk inda aka kunna waƙar da an kunna za ka ji annabi ya shigo. Tsakaninmu da Allah, mu faɗa ma kanmu gaskiya, waƙa ta dace da annabi ko bata dace da shi ba? Bata dace da shi ba. Ko musamman waƙar da take ɗauke da kiɗa, a ce da an kunna ta annabi za a jima yana shigowa, wannan waƙar da annabi ta dace ko da shedan? To suna ganin wani abu ba sa gani wani. A nan wajen ina da sautin wani ɗan ɗari ɗan Ƙadiriya a Sokoto, ya ce akwai lokacin da ya ɗauki lokaci Ya ware cewa kullum zai wa Annabi salati adadi kaza. Ya ce wata rana yana zaune yana cikin salati, ina da muryar a ya ce kawai sai ga wani mutum ya bayyana da fararen kaya a sura ta Balarabe, sai ce mai shi manzan Allah ne. Ya ce kawai daga lokacin da ya ce mai shi manzan Allah ne, sai ya fara isti'aza, sai yana karanta Ayatul Kursi. Ya ce sai ya ga mutumin yana matsawa. Dala idan Annabi ne zai yi daga isti'aza ana karanta Ayatul Kursi ya zama yana matsawa? Me kaga aljani ne ya bayyana a wannan suran yana so ya yaudare shi. Wannan fa ina da sautin a nan fa cewa shi manzon Allah ne. To haka duk waɗanda suke zuwa musu su gansu a wata shiga sai musu annabi ne, billahi allazi aljani ne ke zuwa. Kuma ku duba ku gani, ba abin da zai haɗa annabi da wajen kaɗa da wajen kiɗa da waƙe-waƙe, amma yana zuwa ko bai zuwa? Yana zuwa a wajensu. To sai suka ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, haka yake zuwa. Ba ma musu suna ganin wani abu, amma wallahi a wanda dai fadar bege ya ce yana zuwa mai da an kunna waƙar annabi zai zo yana dan zuwan shi. Na rantsi da Allah ka san cewa ba annabi ba ne, billahi allazi wani aljani ne.
Da yadda wannan kadiyar da kake faɗa sai su ce ina da wancan hadisin na inna shi la ya
A to ai dama dalilin da yasa aka ce ka karanta sifofin annabi kenan. Ba cewa aka yi shedan ba zai iya zuwa ya ce shi annabi ba ne, ya ɗauki sifar annabi ya sa ma kansa ne ba zai iya ba. Shi yasa yake fa inna shaytana la yatamatsalu bi. Shedan ba zai iya ɗaukar sifar annabi ya sa ma kanshi ba, ya zo ya ce shi shedan ne, ba zai yi ba. Eh, saboda haka wannan shine. Saboda haka billahi allazi la ilaha illa huwa, maganan wai a ce maka wani ya ga annabi bayan annabi ya bar duniya da shekara sama da 1000 ƙuru-ƙuru, har su zauna su ci abinci, Shinkafa da wake, a yi mu'amala.
Shinkafa da wake.
Ba alaga ta malam, yanzu baka duk waɗannan bidiyoyin 'yan mata, alaga ta malam, sun koma yarinya ta zo tana ba da labari annabi ya zo gurinta, ga wata mata ce annabi ya taɓa jikinta, duk fa muna da shi ba ma. Eh, alaga ta malam, zai yiwu a ce annabi ya zo wajen wata yanzu, gidan ƴar mutane yanzu, ya zo gidan wata ko matar wani a ce ya taɓa jikinta? Tsakaninka da Allah, wannan da annabi zai dace ko da shi ɗan? Duk muna da wannan bidiyon fa. To in kuma kayi magana sai a ce a ai kai ɗin nan kai ma maƙiyin annabi. Eh, duk a maƙiya annabi ake. Shi yasa da suka gane sannan muka ɗauko ƙadiyyar nan, in muka jijjige ta mun jijjige abubuwa da yawa, sai suka yi ta tara-tara da ita. Da shi yasa Shehu Ibrahim Inyass bai bar duniya ba, Allah bai kashe shi ba, bai ma sai da ya faɗa cikin Fidiya da Tafsir, ya faɗa ƙararra cewa la ba yadda za a ga annabi a wannan ƙarnin bayan wa'ancan ƙurun ɗin sun wuce. Kuma abin da zai baka mamaki, idan sun fassara hadisin "Man ra'ani fil manam fa sayrani fil yaqana", maje ai wannan sai kayan mafarkin annabin duku. To me kuma ya kawo a ce Jauharatul Kamali in ka karanta ta su 12, duk inda kake annabi zai zo gurin? Ai wannan ba mafarki ba ne, cewa akai ga wani salati, shi salatin saboda bala'in ƙarfinsa ba a yi mata mama, ana karanta Qur'ani da taimama, ana sallah dawa, amma ga wani salati ba a karanta shi da taimama, dole sai an yi ne. To in ka karanta jauhara su 12, duk inda kake annabi zai zo gurin. Eh, me alaƙa su da wancan hadisi? Kaga ba su da alaƙa. Eh, saboda haka mutane su shiga tetayinsu. Barayin imani sun yawa, bashkilar mutane sun fi girmama matsalar duniya akan me. Yanzu ina karanta, na faɗa muku cewa maganan wani magabaci ne, ga ta ina karantawa, yana faɗa cewa ‘yar uwarsa ta rasu. Da ‘yar uwarsa ta rasu, adadi na mutane masu yawa suka zo yi masa ta'aziyya. Ya ce amma ya rasa sallar Juma'a. Wa ruya an Khatamun Zahidi, ya faɗa cewa ya rasa ‘yar uwarsa, amma adadi na mutane masu yawa sun zo yi masa mai ta'aziyya.
Amma ya rasa sallar daga cikin salloli, ba wanda zai masa ta'aziyya. Eh, kuma da gaske mutumin yana musulmi ya zauna bai sallah, wannan ba musiba ba ce addini? To kana iya zaunawa sallah ta kuɓuce maka, ba wanda zai mata ta'aziyya. Amma in ka rasa ɗan uwanka, rashin ɗan uwanka ko ɗanka ko wannan musiba ce a addini ko a duniya? Amma wacce mutane suka fi girmama? Musibar duniya mutane suka fi girmama sama da musiba a addini. To haka wa'annan matsalolin suke tafiya, wa'anda muke tattaunawa na aƙida. Sai wanda addini da lahira ke gaban shi shi ke fifita su. Wanda duniya ke gaban shi, to shi yana nan har gobe har jibi, duniyar dai ita cewa ita ce ainihin wato gaba gaba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah ya fi mana. Dukkan inda muke karatattuka mun dawo za mu ci gaba. Ƙa'idar kawai kamar yadda aka sani, in ruwa ya zo kafin lokacin karatu ba za mu yi karatu ba, amma in hadari ne riga ya zo, kawai kenan. In dai ruwa bai sauko ba, hadari ne kawai ya tashi kura, to za mu yi karatu. 45, malam Shaibu, a 46 ne. وبهذا القدر كفاية، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.